Mai sauraron shirin nan na Kukan Kurciya Jawabi Ne, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da kai a cikin wani sabon shirin. Kamar yadda aka sani, masu iya magana kan cewa kukan kurciya jawabi ce, amma sai mai hankali kan gane ta. Shiri da yake dubi akan lamuran siyasa na ciki da wajen ƙasar nan, wanda a yau ma ni naku Awwal Bubbo zan kasance da ku a cikin shirin.
Bayan taron da Sanata Aishatu Ahmad Dahiru Binani, 'yar takarar kujerar gwamna a jam'iyyar APC a jihar Adamawa, da ta kaddamar da buɗe gangamin taron nata da zuwan shugaba Muhammadu Buhari, haɗa da ɗan takarar shugabancin ƙasar Najeriya a jam'iyyar APC Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. A tawagar dai haɗa da wasu gwamnoni da wasu tsoffin gwamnoni da ma ministoci. Bayan taron dai, wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar ta APC sun fara mai da martani ga wasu maganganu da aka yi a baya na cewa kusan jam'iyyar APC macecciya ce a wannan jihar, ko kuwa a iya siffanta jam'iyyar da lalacacciyar masa wanda ko ɗan almajiri ma bai ci ba. Shi yasa Honorable Hussaini Gambo Bello na Kura, shugaban nan na shinkafa da wake, ya mai da martani akan waɗannan kalaman, inda ya tattauna da wasu 'yan jaridu kamar haka.
To, na farko, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, majibancin al'amarin dukkan wata halitta. Tsira da amincin Allah su tabbata ga annabinmu sallallahu alaihi wasallam da alayen shi da sahabban shi da wanda suka ba da gaskiya da shi zuwa rana tashi alƙiyama. Allah ka sa muna ciki, amin. Bayan haka, wato kalami idan mutum ya faɗe shi a kowane lokaci, idan ba ya nitsu ba, in ya yi ma Allah shishigi, sai Ubangiji ya bayyanar mishi da cewa wannan abu bai dace a furuci na babba ya faɗe shi ba. A kalamin da aka wanda ya sa jam'iyyar APC ta nuna akwai wata jinsi ne aka rena. Shi ɗan takarar jam'iyyar PDP ya ce APC ta mutu murus kaman masa wanda ake ba wa almajirai. Kaga kalman almajiran nan, Allah kaɗai fi nan bayin Allah da suka kumsa a cikin maganan almajirai.
Ya ce wanda ko almajiri dai baya so.
Ana da ya ai almajiri sai almajiri kawai raina wayo da zai kira wannan kalma. Bari in gaya ma, ai yarfe ne. Wato ko almajiri fa, ko almajiri baya so, wato ba wulaƙantacce kaman almajiri.
Ta yi watakila shi ba haka yake.
A to ai
wannan salo kuma mai da shi ɓangaren matsala mai da shi siyasa.
bari Bari in gaya maka, ai kalma ya faɗa. Kalma ya faɗe ta, Allah ya nuna APC tana da rai, kuma APC tana zaune daram daram da gindinta, sai abun da Allah ya yi a zaɓen da za a yi 2023 da muke ciki, saura kwanaki da izinin Allah.
Watakila jama'a da kuka tara wannan taro shi yasa kuke ganin kaman APC tana nan da ranta jihar Adamawa. Kuma a ɓangaren jam'iyyar PDP akwai wasu da ke bayyana ra'ayoyinsu na cewa waɗannan jama'a kamar ma hayar su aka yi, kuma da suka shiga cikin wannan taro ma sunan Atiku Abubakar ɗan takarar jam'iyyar PDP ko suke kira, ba a ma jin sunan shi Asiwaju Bola Tinubu ɗan takarar ku na APC din.
Wato idan ka duba ai dariya zan yi. Wato ka san lokacin da duk baka san siyasa ba, in ka je ta akwai da zaka karance ta. Ka san lokacin da aka fara maganan zaɓe, ni da na fitar da shinkafa da wake na Adamawa da Afirka gaba ɗaya, zaɓen cancanta ya sa mutane da sun ɗauka 2015 da na fara wannan abu, an ɗauka ba ta da muhimmanci. Yau gashi duk Najeriya shi aka ɗauka. Waɗansu ne waɗanda ba sa samu a cikin gwamnati na, ko kuma waɗanda suka samu suka zama kaji, suka goge bakinsu, su ne suka ba da hayan a rinka sa fostan Binani, a sa kuma fostan Atiku. Idan aka saka, alabashi ɗan takarar jam'iyyar PDP zai nemi a yi sulhu. Duk maganganun da aka ji su munana a gidan rediyo akan shi su suka ɗauki haya.
Amma
sannan zuwa da aka kai haƙuri,
kai ne jagoran shinkafa da wake. Su kenan ba don ra'ayi suka yi ba, sai don wata riba kenan.
Don wata riba suka yi. Ni ne nake na Allah da Annabi.
Ai da ya zo ya settling.
Ta ya za a gane kai kana yi na Allah da Annabi?
Saboda na faɗa a duniya gaba ɗaya, su kuma tsoro suke ji, ba za su iya fita ba. Da bukatan su ya biya, ka sake jin surutu a kai ne? Ai bukatan su ya biya, sun karɓi kongiloli, sun karɓi mobilization, sun ja bakin shi, sun yi shuru, kuma ba yadda za su yi su kashe abin da suka kirkiro ɗin nan. Shi yasa da za a je taro sai aka nuna ba da su ake tafiya campaign ba, a tafi a kulla su warware. Mu farin ciki muke yi saboda me? Yau an je taro wanda matan da ake gudun nan ta tara al'umma. Bayan da ta tara al'umma a ƙarƙashin jagorancin Presidential Campaign Council na Bola Ahmed Tinubu, wanda jagoran tafiyan nan shine Martin, His Excellency Engineer Martin Babale da kuma Abdullahi Speaker, waɗanda da kuma su Malam Ɗanjuma Iliyasu da duk dai waɗanda ka ga jagororin tafiyan da muke yi a matsayina na Deputy Director a Media House Services. Wanda muka tafiyar da wannan abu, mun gayyaci al'umma, al'umma ta amsa. Shi yasa aka nema don a nuna ma ɗan takarar jam'iyyar PDP, su kansu 'yan PDP ba sa tare da shi. Shi yasa aka je gurin aka ɗauki hayan ƙalilan. In an ce Najeriya sai aka rinka nuna ai waɗanda aka ɗaukan su ne ake nuna hotonsu. Kai da kake ɗauka ai baka ga wanda suka faɗa ba, amma gefe aka ɗauka an ce Najeriya, sai wani gefe su ce me, sai Atiku. Wasu gefe kuma ka ce Adamawa, sai su ce sai Binani. Kaga alaman shinkafa da waken yana nan, sun karɓi kuɗi, sun karɓi aiki, kuma suna kan juya mishi baya.
Fahimtar da mu mana, kamar su a kake zargi ne? Mun ji korafin yayi yawa kan cewa shi Bola ya ba da kuɗi, amma kowa yana jiran ita sanata ta cire kuɗi ta yi, tunda an san cewa ko ba komai dai za ta tara jama'anta, don haka za su shiga cikin inuwar su zauna. Ko kuma kuna daga cikin su ne?
Inuwan wa za mu shiga mu zauna? Ai sai ka fasara da yake tambaya kai. Idan ka duba tafiyan da ake yi, ana tafiya ne akan jam'iyyar APC. In ka duba filin da aka yi taro na ɗan takara ne na jam'iyyar abunan shugaba na wakilai, that's member na House of Reps, Abubakar Baba Zango. Wannan filin shi ne aka mai da shi Muhammadu Buhari Square, wanda aka hana wancan. Idan aka ce maka yau ana maganan Bola ko kuma ana maganan Binani, ai in ka ajiye Binani da ɗan sauran 'yan takaran, kaman akwai ne da babu. Domin
Ɗan takarar ina?
Na jam'iyyar APC. Idan ka ajiye ta ita kadai, ka ajiye ta ita kadai, ka kada da wani, kama akwai ne da babu.
Aka hada da sauran
To ka duba mana kowa daga cikin wanda suka tsaya zaɓe, in ka cire Malam Nuhu, ko da yake su tafiyan mu ɗaya ne, amma ka kasafta abun da Binani daga lokacin da take memba na reps zuwa senatanta zuwa takaranta zuwa yanzu, gaya mini wanda zai haɗa kanshi da Binani. Kai fa kanka manta fa, a dalilin Binani fa ba taɓa tarihi a zauna a ce an yi ɗan takara gwamna mataimaki mace sai a wannan Adama, banda wanda aka yi shi a Filato, banda wanda aka yi shi a Kaduna. Amma Adama an gwada. Boni ya yi shekara 8 da shi da Bello Tukur. Nyako ya yi shekara 8 ko 7 da wani abu da shi da abun Bala Ngilari. Sannan na uku Bindo ya zo ya yi da shi da Martin Babale shekara 4. Sannan ga gwamna saboda mace ya sanja ya kawo mace. Akwai waɗanda suke kamanta ai bai kamata a zaɓi mace ba, kaza kaza. To shin in Fintirin kan yi ce mutu kan waye gwamnan Adama? Ai mace ne. Ina zuwa, tsaya tsaya, ai ba fa faɗa ba, ina zuwa, ina baka misali ne. Mace ne ai. Saboda ka Binani ma in ta mutu, namiji shine gwamna. Saboda ka tafiya ne guda ɗaya. Saboda ka abun da Binani ta ajiye shi a ƙasa, kuma ta ajiye shi domin samun nasarori na moriyar talaka, moriyar ribar demokaradiyya, har yanzu ba samu wanda ya ajiye shi ba.
Honorable Hussaini Gambo Bello na Kura, ka gina zancen ka ne da maganan cewar wannan jam'iyyar wasu suna ce ta mutu da sauransu, kuma ka yi maganan an yi shinkafa da wake a taron nan da aka yi, ya nuna cewar jam'iyyar APC ba ta da al'umma ko ba ta da tasiri ne yasa aka yi hayan ɗan PDP ne da sauransu, kuma ya kake?
Yanzu kana so a gaya maka mun hayan NPDP su yi mana mai?
A bayanan
A abin da ai bayanai nake maka, wanda suke karɓa Wanda suka fara sa a yi hoto guda biyu, A yi na Atiku, a yi na Binani.
Suwaye?
Suwaye su?
A kai kuma sai na wa ya fara tambaya na ba kuka je kuka kalla cikin gari ko kuka tambayin cewa shinkafa da wake na ta karɓu ba? San tabbatar muku da haka ba. Saboda haka lokacin da suke nema gwamna sai ya ba su dole, suka sa shi a gaba tsakanin gidan rediyo da media da aka sa. Allah ji kan Umaru Maji, Allah ji kan shi, Allah ya fi mishi, Allah ba shi aljanna. In ka leƙa sai ka gani duk lokacin da aka tashi ga yadda ake magana. Amma da suka je suka karɓa, ai sun shi gwamnan ya sani, ya san masu yin kuma. Ai idan ka duba ko da ofishin ɗan takarar shugaban ƙasan a PDP da aka yi ta, ai babu hoton Fintiri a kai, sai daga bayan da aka zo aka saka. Ina zuwa, dakata, ina so ai.
Akwai rahotanni da yake nuni da cewar kun ki ku karɓi Mahmudu Ribadu Square da aka baku daga baya, bari ku yi a bayan gari saboda dalilai biyu: ba kwa so baki su ga ayyukan da gwamna ya yi wa jihar Adamawa, da kuma kun samu ɗan ƙaramin guri saboda ku cike da a ce kuna da jama'a.
Kai, ana kana ba ni dariya. Ai daga halaman gani, halaman ƙarfi yana ga mai ƙiba. Juma'a mai kyau tun daga ranar Laraba. Ai idan aka ce an ce shugaban ƙasa zai zo, mun yarda an ba da fili 18 ga wata. Ita kuma 'yar takara tana so a ba ta fili ta fara nata ranar 9 ga wata kafin 18 ga wata, sai aka hana. Sai da aka je, ai hanyoyi da aka bi don taron nan kai ya yi tasiri, an bi shi ba samu nasara ba. Filin da aka yi taron nan, in aka ɗauki Ribadu Square za a sa a ciki a samu wani filin da ya rage, saboda babba filin nan kowa ya je ga filin nan ya san ya fi Ribadu Square. Sannan taron da aka yi nan, idan ka duba shi, al'umma ne far kusan ƙarfe 3 suna zuwa, waɗanda muka gayyata har ƙarfe 3 na yamma bayan ma shugaban ƙasa ya tafi, ba daina zuwa wannan taro ba, saboda al'umma sun amsa, sun gaji. Yanzu kai ka ɗauki mutum saboda Allah ka je ka nuna mishi mai a cikin gari, me za ka nuna mishi? Ka nuna mishi koran 'yan makaranta? Ka nuna mishi koran ma'aikata? Ka nuna mishi rashin cika ka nuna mishi rashin ɗaya, ka nuna mishi rashin cika alkawarin albashi da aka yi, ko ka nuna mishi maganan da aka ɗauka asibiti wanda ba a taimaka wa mutane?
Ana batun manya-manyan ayyuka.
Wani aiki aka yi Wanne ne?
wanda gwamnatin ta yi?
Irga min, irga ɗaya.
Ga sunan, duk wanda ya zo birnin Yola sun tabbatar da cewa wanda yana daga cikin abin da ya sa shugaban kasa ma ya ba da kambun karrama musamman ga wannan gwamnati.
Aka ba wa na Taraba?
Na gwamnan jihar.
Na ce aka ba gwamnan Taraba ma? Aka ba gwamnan Taraba? Kai ana maganan kan buka, ai sai dai kai shiru. In ana ba aka ba wa Taraba?
To amma ba a ba mutum kambun karramawa ba tare da ya kai a bashi ba.
Ji mana, kowa yana da interest.
Kana nufi akwai son zuciya?
A magana ba ina zuwa da Allah da Nabi, a maganan ba da kambu, ka leka ka irga a matsayin ka na dan jarida wanda za ka faɗa, sai ka ce abu kaza da abu kaza da abu kaza da abu kaza da aka yi ya cancanci a ba da kambun karramawa. Kai da kanka ka lissafa. Idan ka duba, lalle mun san muna da kwalabeti, kuma mun san muna da gada, wannan ba haufi a kai. Amma idan ka duba, aka duba menene aka kawo wanda zai taimaka wa al'umma. Na farko, babu maganar kiwon lafiya, domin da ana ba wa mata a magani kyauta, aihuwa kyauta, tiyata kyauta. Lokacin Allah ya kyautata wa Nyako, Allah sa kuma don aljanna ya kuma Allah ya bashi aljanna.
Amma dai an samar da asibitoci waɗanda za a iya cewa a gwamnatocin baya ba su samar da irin makamantan waɗannan asibitoci. Cottage Cottage Hospital, musamman a wasu ƙananan hukumomi.
Don Allah, ta ina yake functioning? Bini mu je da kai ka nuna mini.
Amma dai a yanzu haka sai an gina ne kafin ake zuwa a fara aikin.
Idan ka ji magana.
An kaddamar da na karamar hukumar
Allah za ka fara kiwon kaji, baka so kaji ba, ka ce za ka yi gini, ko kuma ka yi gini babu kaji.
Ka aka ce an kaddamar kuma a yanzu haka yana
Sai kai kuma ana maganar local government da aka yi riga guda nawa kana kwatanta shelen. Ai shelen da kake kallon nan, ka je ka duba inda ake magana asibitin da yake tsema, a gyara shi mana ya zama standard kafin a je na gaba. Yanzu gwamnatin tarayya da ta ga cewa Federal Medical Center ta kai a ƙarƙashin jagorancin Senator mun Aishatu a Dahiru Ahmed Binani, ta nema mana convention abuna a teaching hospital, kuma ya tabbata University Modibbo Adama nan ya daɗe da aka yi shi, ai affiliated nashi ne da Borno. Amma yanzu aka zo aka ce mai an mai da shi conventional university. The same thing da ta tashi sai ta ce to saboda karamawa da neman ci gaba Adama, ta sake ɗaukar Federal Medical Center nan kare a ƙaura Adama, aka mai da shi Mubi.
Mai sauraro, iya abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin nan na Kukan Kurciya Jawabi Ne. A kasance da mu shirinmu na gaba, za a ji mu ɗauke da ci gaban wannan tattaunawar. Yanzu kan a madadin yan uwa abokan aiki, Awwal Bubbo da na shirya na gabatar daga Yola, fadar jihar Adamawa, nake cewa a ci gaba da sauraron shirye-shiryen Jakadiya Radio.